Nuna cewa ba su lamunta ba da abin da Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi ta hanyar ba da wannan tallafi ga hannun wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu da ake kira da ONG International, irin su CICR da Kofi da dai sauransu. A cewar sanarwar ta Ya'u Bukar Sangare, akwai buƙatar su gudanar da binciken ƙwaƙwaf su san kaka aka yi aka raba waɗannan kuɗaɗe. Suna zargin waɗannan ƙungiyoyi da yin gaba gaɗi ba tare da sun saka su a matsayinsu na hukumomi wajen rabon wannan tallafi ba. Don haka suka buƙaci Ƙungiyar Tarayyar Turai ita ma a nata ɓangare ta gudanar da binciken ƙwaƙwaf da ake kira da suna audit. Abin da bai yi ma Ƙungiyar Tarayyar Turai daɗi ba, da ita ma a yau ta fitar da tata sanarwa ta hanyar yin kiranye zuwa ga jakadan Ƙungiyar Tarayyar Turai da ke zamna a Jamhuriyar Nijar ya je ya amsa kiran cibiyar ƙungiyar da ke birnin Bruxelles sakamakon abubuwan da bata lamunta da su ba. A cewar Ƙungiyar Tarayyar Turai, a al'adance dama haka ta saba gudanar da al'amuranta, kuma ta yi hakan ne ba don komi ba don ta ba da agajin gaugawa zuwa ga talakawan waɗannan ƙasashe, a ciki hadda na Jamhuriyar Nijar. Sanarwar ta ƙara da cewa sun yi hakan ne domin rakiyar wannan ƙasa tamu mai dubun albarka da ta tsinci kanta cikin mawuyacin hali duk da taɓarɓarewar al'amura, sai kuma ga jarabawa daga inda lahi ta ambaliya. Kenan shine dalilin da yasa Ƙungiyar Tarayyar Turai ta taimaka da waɗannan kuɗaɗe, kuma ta ce daman ita yadda ta saba tana miƙa kuɗaɗenta ne ga ƙungiyoyi wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ONG International masu zaman kansu da ke gudanar da aiki a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Don haka ko alama ba za ta ba da kuɗinta ba a yi amfani da su a matsayin farfaganda ko kuma siyasa.
Taimakon da ƙungiyar gamayyar ƙasashen Turawa take yi, take kawo ma Afirka, wato yana ɗaya daga cikin abin da ke nuna har yanzu Turawa suna ma Afirkawa mulkin mallaka. Sai ka gani an ƙumshe wasu 'yan kuɗaɗe wanda ba su kai ba su kawo ba, wanda mu gare mu muna ganin cewa manyan kuɗaɗe ne, amma a wurinsu ba ƙaramin munahinci ba ne suka ƙulla su. Akwai abin da suke nihi suke kawo ma African irin wannan taimako, wanda yana ƙasan shi akwai cewa mulkin mallaka ne ake muku. Akwai abin da za a zowa a neme ku da shi wanda ku kuma ba za ku iya cewa a'a ba, saboda an taimaka muku da wasu 'yan kuɗaɗe wanda ba su kai ba su kawo ba. Yanzu wanda ya zo ya baka jika 10, dan ya zo ya ce yana son ya yi abu kaza gidanka, sai ka ce mashi a'a. Kai daman ba san me zai zo ya yi gidanka ba, shi ya san abin da ya kashi gidanka. Mu duba mu gani, mu kwantar da hankalinmu. Shugabannin na ƙasarmu sun san me suke yi, sun san menene abin da ya dace gare mu, abin da bai dace ba gare mu. Ya kamata mu shiga cikin taitayin mu, mu bar sauraron irin wa'anga mutanen su mai dalili suna kai mu suna baro mu. Abin da ba su san tushen shi ba suna so su yi magana kan shi. To wallahi mu shiga cikin hankalinmu. Ba Yahudi ba ta yanda za a yi ya taimaka maka ba tare da yana san cewa zai samu abin da ya taimaka maka da shi ba. Mu mun kasance mu muna son banza, komi banza banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ɗaukaka Nijar.
Assalamu alaikum warahmatullah. Shekaran jiya muka tashi muka samu labarin na cewa Europe, Union European sun jaye ambassador kinsu, sun jaye jakadiyansu a sababin rashin jituwa na kuɗi da suka ba da na cewa a tallafa ma 'yan Nijar wanda ruwan ambaliya ya ci a lokacin nan. Ashe hiran nan duka ƙarya ne. Hakikanin abin da ya faru shine na cewa ita wannan jakadiyan ta Europe, Niger ce ta ce a ɗauke mata ita daga Niger, Niger bata bukatanta. Sababin haka shine idan kuna tune, wata 2 ko 3 da suka wuce aka hido labari aka ce Union European ya taimaka ma Niger da kusan miliyan 1.300 ne ko da 400 na euro. Kudin nan za a taimaka ma mutane wanda ambaliyar ruwa ta ci. To Niger matsalan da aka samu, ita wannan ambassadrice Ta Union European a Niger sai ta ɗauki kuɗin nan ta raba su yadda ta ga dama, ta ba wasu ONG na ƙasashen Turawa. Niger sai ta kirawo ita wannan jakadiyan, ta ce wannan abun da suke suna kawo kuɗi su raba ba tare da sanin Niger ba ya kamata ya tsaya, kuma Niger tana son bayani. Har ya zo lokacin shekaran jiya nan, ita wannan jakadiyan bata saurara ba, sai Niger ta ma Union European magana, ta ce a ɗauke musu wannan macen tunda bata girmama maganar Niger, bata girmama tahiya ƙasanmu, kuma tana yin abun da bai kamata ba. Shine ita kuma Union European suka zo suka ce wai sun jaye su. Kenan bayanin Niger ce ta kore wannan jakadiyan ta Europe, ba 'yan Europe ba ne suka jaye ta. Yanzu nan sai mu zo mu yi magana tallafi, taimako da kullun Turawa za su ce sun ba ƙasashenmu. Wala 'yan uwa, mu ƙara sani wannan ƙarya ne. Ƙarya ce wanda Bature kullum yake zuwa ya nuna mana da cewa yana ba mu kuɗi, yana taimaka mana. Su kuma wannan kuɗaɗen yawancin su hukumar mu ba su ma san me ake da su ba. Sai kaga an ba wasu ONG na Turawa, kuma wani lokaci su ma ne suke zuwa suna ba 'yan ta'adda kuɗaɗe ba tare da sanin hukuma ba. Taimako da Turai za su ce sun ba Afirka, wallahi ƙarya ne da yaudara. Idan kun diba a lokacin da shine abin da suke ta yi, sai a yi ta sayo kuɗi, a yi ta kawo abubuwa, hukumar mu bata ma san me ake ba. Kuma don ragwanci da cin amana na 'yan siyasan ƙasar mu, su ma ba su ma tambaya menene ake. Sai ku ga an yi ta cewa an zuba mana miliyoyikan kuɗi na taimako, amma ƙasashen mu ba su ci gaba. An ba sauran 'yan siyasa sun sa aljihu, kuma sun yi shiru, sun ruhe idan su, sun ruhe bakin su, wa'ancan suna yin abin da suka ga dama. Yanzu da wannan hukumar ta zo ta sa ido a komi, duk kuɗi, duk haraka, duk abin da zai shigo suna so su sani, duk abin da zai hita suna so su sani, abin da baya ma wa'annan Turawan daɗi. Wannan abin ya tuna min da wani hidabin Baba Tanja, Allah ya ji kanshi. Ya ce Turawan nan kullum suna cewa sun dame mu. To ok, mun yarda, babu komi, sun taimake mu shekara da shekaru, ya ce, amma yanzu incin kanmu muke nema. Ya ce in dai ci gabanmu da samun incin kanmu ya shahi cewa dole sai mun cire alaƙarmu da Europe, to wallahi zan yi. To shine yanzu ma CNSP suke, kowane ne in dai ba girmama ƙasarmu, ba ya girmama ƙa'idodin ƙasarmu, to ya tahiyan shi. Kuma wannan yaudara da ake cewa ana ba mu taimako, alhamdulillah, su ma CNSP sun gane da cewa ƙarya ne. Ba wasu kuɗi ba ne ake ba mu da suke taimaka mana, kuɗi ne yawanci da ake sayo su a aika ma wasu ƙungiyoyi su je suna ta watsa wani basanci, wani abubuwa daban, wani bin har suna alaƙa da 'yan ta'adda. To wannan dai cikin abubuwan da suke faruwa, Union European kamar su, kamar Faransa, kayan kumiya ba su ƙare musu. Allah ya kama mana, mu ci gaba da addu'a, Allah ya taimaka ma ƙasar mu insha Allah, kuma mu kama da aiki. Assalamu alaikum warahmatullah.